Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da wannan lokacin. Sunana Abubakar Muhammad ta cikin sabon shirin Kasuwa a Kai Miki Dole na wannan gidan talabijin Alsababa. Shirin Kasuwa a Kai Miki Dole shiri ne da hukumar gudanarwar gidan talabijin Alsababa take ɗaukar nauyin kawo muku. A cikin shirin na wannan lokacin, mun samu zarafin tattaunawa da mahukuntan hukumar gudanarwar kasuwar Kantin Kwari ƙarƙashin jagorancin babban manajan darakta Alhaji Abba, wadda daraktan kula da harkokin kuɗi da mulki Malam Ibrahim Abdulkarim Minjibir, da kuma babban mai ba gwamna shawara akan harkar kasuwar ta Kantin Kwari muka tattauna da su domin magance bayyana mana irin hanyoyin da suka bi don magance matsalolin da take fuskantar kasuwar, musamman cunkoso a daidai wannan lokacin. Ai sauraro lafiya. Bari mu yaye kallabin shirin da babban daraktan kula da harkokin kuɗi da gudanarwa na kasuwar, Malam Ibrahim Abdulkarim Minjibir, ta yadda hirar tamu ta kasance a daidai wannan lokaci. A sha kallo lafiya.
Alhamdulillahi, a madadin mai girma MD Alhaji Abba, kasuwar Kantin Kwari ta yi ganin karatowar azumi, ta tsaya ta duba ta ga yanayi, me ya faru, me yake faruwa, me kuma ya kamata da matakan da ya kamata ta ɗauka domin kowa ya zo ya ci kasuwa lafiya ya tafi lafiya. Kasuwa alhamdulillahi, da abin mataki da muka fara ɗauka shine na nemo security. Mun yi sourcing securities mutum 30 da wani abu bayan wanda muke da su, muka ƙara cooperative.
Alhaji Ibrahim Abdulkarim Minjibir ya ce tabbas kasuwar fa a yanzu haka ta bunƙasa, domin kuwa cunkoso ya yi yawa saboda yawan al'umma da suke shigowa kasuwar daga sassan Afirka baki ɗaya, ba iya jihar Kano ko ƙasa Najeriya kaɗai ba. Shi ne ma ya sa suka nemi agajin tallafin jami'an tsaro domin ƙara bunƙasa tsaro a cikin wannan kasuwa don kare rayuka da kuma dukiyoyin al'umma. Ya ce kuma akwai haɗin gwiwa tsakanin masu ruwa da tsaki na kasuwar domin suna tattaunawa ma lokaci zuwa lokaci akan hakan.
Ta yi meeting da duk wanda suke stakeholders wanda ya kamata za a kawo gyara, irin su shugabannin ƙwarƙwara, shugabannin gidaje, shugabannin kasuwa, duk an zauna da su, kuma mun yarjejeniya da kuma shugabannin NURT wanda su ne dama stakeholders wanda cunkoso yake faruwa saboda activities ɗinsu. Duk wani stakeholders da suke a cikin kasuwa, ofishin mai girma MD yana ƙoƙari a haɗa kai domin a samu ci gaban kasuwa gaba ɗaya. Traders Association ne, 'yan ƙurƙura ne, 'yan shugabannin gidaje ne, elders ne, ga SSA ne, duka wanda su ne dama abokan aiki gaba ɗaya. Ana haɗuwa muna yin aiki tare. Duk abin da ya faru, insha Allahu za ka ga mu mun haɗu mun tunkari ƙalubalen da yake tunkaro mu gaba ɗaya. Wannan gaskiya ya taimaka sosai wajen samo da ci gaba sosai a cikin kasuwar. Saboda in ka kula za ka ga a yanzu za ka ga tsaftar kasuwar ma ta ƙaru. Saboda alhamdulillahi mun samu mun gyara motocinmu na ɗiban shara, mun kuma ɗebi 'yan shara da yawa wanda kullum duk wata muna biyan su allowances, da 'yan sharanmu da securities ɗinmu, duk wata muna biyan su allowances ɗinsu. Wannan ya taimaka sosai wajen samun raguwar matsaloli na cikin kasuwa. Wannan alhamdulillah.
Darakta zai bayyana dangantaka tsakanin rundunar 'yan sanda da kuma hukumar kasuwa.
Alhamdulillahi, wannan magana da kai gaskiya tana da muhimmanci, domin muna da kyakkyawan alaƙa da rundunar 'yan sanda ta ƙasa, wanda police station na Fagge shi yake kula da wannan kasuwa. To alhamdulillahi, ba ma 'yan sanda ba, da DSS da duk 'yan civil defense da waye, dukkan muna da kyakkyawan alaƙa. Har ma mun tsiro da wani meeting na wata-wata na security meeting da muke yi da su gaba ɗaya. Za mu zauna mu gani menene matsalolin kasuwar, Mu tattauna su.
Shi ma dai da yake zantawa da gidan talabijin na Alsababa, babban mai ba gwamna shawara akan harkar kasuwar ta Kantin Kwari, Alhaji Ibrahim Garba Kamfani, ya ce fa akwai shirye-shirye masu matuƙar yawa da suka ƙudiri aniyar yi wa kasuwar domin kawo sauyi da kuma rage cunkoso a daidai wannan lokaci.
Alhamdulillah, kamar yadda ka faɗa, tun ranar 29 September 2023 Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa muka rabauta da wannan kujera, kuma ina tunanin wannan shine azumin mu na uku a cikin wannan kasuwa tamu mai albarka. Da farko dai, kamar yadda kuka sani dai, ni ɗan cikin wannan kasuwan ne, kuma ni ma ina gudanar da kasuwa a cikin wannan kasuwanci. Hasali in an ce cunkoso ko al'umma, mu a gurin mu alkhairi ne. Kawai sai dai alkhairin ko kuma cunkoson ya zama mai tsafta yanda zai zama mai amfani, saboda sai mutane sun shigo cikin kasuwa sannan 'yan kasuwa za su samu alkhairi, kuma ya zamanto jihar Kano da Najeriya da duniya ma baki ɗaya ta samu ci gaba. To ƙalubalen da ake samu shine Bahaushe yake cewa ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Baƙi sun zo za a nemi harkar arziki, kuma ana samun matsaloli. Matsalolin shine kamar haka. Na farko, a irin wannan lokaci da ake ciki na zahama, wanda duk wanda yake cikin wannan kasuwa mai albarka wannan lokaci da shi yake taƙama kuma da shi yake alfahari don ganin cewa ya sami wani abu mai riba ko kuma wani abu da zai amfanar da kasuwancinsa. To ana samun ɓata gari suna shigowa daga sassa jihohi waɗanda ba sai na faɗi jihohin ba saboda kamar suka ne, wanda suna da alaƙa yanda muke zargi da waɗansu ma ɓata gari na securities. A ƙarshe ina ɗaya daga cikin wanda na ba da gudunmawa na kawo Hisba cikin wannan ma'aikata tamu mai albarka. Ita Hisba, kamar yadda aka sani, tana da tarbiyya cikakke na musulunci kuma suna da doka ta musulunci. Shi yasa idan a da an samu baƙo ya shigo, an yi amfani an saci kayan mutane, to ana samun waɗansu security sai su karɓe shi kamar za su kawo shi waɗannan ma'aikata. Kawai a ƙarshe sai su saki mutum ya gudu. To sai muka zo muka yi liaison, muka ce mun sa tsari, mun sa doka. Duk lokacin da aka kama ɓarawo, mun sako baƙi 'yan Hisba maza da mata, su za su zagaya a cikin kasuwar. Dama wannan kasuwar tana da ɓangaren Fagge Local Government, tana da ɓangaren municipal. Amma mun nemi ita helicopter ta Hisba ta bamu gudunmawa na jami'an tsaron su. Matan suna da damar da za su iya searching ɗin mata. Sannan na biyu, in an kama, ba sa bari a saki mutum, kotu za a kai shi. Dalilin wannan abin an rage sata, wannan gaɓar kenan. Na biyun su, 'yan kasuwa har sun sami initiative akan wannan abun, wanda suka ɗauki 'yan Hisban nan, waɗansu ma suka ci gaba da aiki da su a shagunansu. To don haka Hisba ta bamu gudunmawa wajen tsaftar sata da wajen ganin cewa duk wanda ya ɗibi kaya an mai hukunci yadda ya kamata. Sai abu na gaba, ɓangaren cunkoso. Shi cunkoso ɗin nan, abin da yake kawo shi, masu buƙata ne suke shigowa cikin kasuwar, waɗanda suke unlimited, waɗanda suka fi ƙarfin kasuwar. To idan suka shigo, sai kuma ya haɗu da mu kuma rashin tsarinmu na 'yan kasuwa. Me rashin tsarinmu na kasuwa? Shine sai ya zamanto ba zato ba tsammani motoci sai su shigo. Ba zato ba tsammani, musamman masu teburan mu, an baka guri misali taku 2 ne, sai ka ƙara taku 3 ya zama 5, ka shigo kan hanya sai ya cunkushe. Dalilin wannan, ko jiya ranar Asabar 7 ga watan 3 na shiga cikin kasuwa, mun yi alamomi akan hanya na kan cewa duk wanda ya shigo kan hanya to za a ɗauki mataki a kansa. Wannan idan ya ja baya ya haƙura da daidai da abin da Allah ya bashi, za a ga an sami ɗan sarari da cunkoson zai ragu. Wani cunkoson dama yana da alaƙa da 'yan tebura da suke toshe hanya. Dalilin wannan, duk da security da doka ta ba gidan nan ya ɗauka ya dinga kula da shige da fice da zirga-zirgar 'yan kasuwa, mun yi rubutu, mun nema daga wannan security Gabasawa sun ƙaro mana jami'an tsaro na gwamnati waɗanda su muke yin aiki babu dare ba rana. Dalilin wannan abu muna samun sauƙi, kuma kusan kullum da safe da rana da yamma suna shiga cikin kasuwa, suna buɗawa, suna gyarawa wajen shige da fice da sa ido na al'amuran baƙinmu masu shigowa. Sannan har ila yau, kamar in ka ɗauki union, suna cikin wannan kasuwa tamu mai albarka, saboda yawanci baƙi in sun siyi kaya, a madadin sai sun je tasha, to akwai waɗanda ake ɗora musu kaya na waybill, tunda kasuwar ta canja ta zamani ce. Wani ma kawai ta waya zai turo online a ɗora mai mota ya kai. To su ma mun yi group da su, wanda ba ma gyaran cunkoso ba, a ƙarƙashin ofis ɗina mun yi liaison da su, wanda kusan duk Asabar ɗin ƙarshen wata muna fitowa ma muna tsaftace kasuwa da su, muna yin shara voluntary ne, wanda ba gwamnati ce ta saka ba, ofis ɗina ne da ni da su muka haɗu muke yin haka don 'yan kasuwa su gamsu shigowar union ɗin ma tana ba da gudunmawa nata na kanta na tsaftar kasuwa. In ka ɗauka kamar 'yan ƙurƙura suna shigowa cikin wannan kasuwa mai albarka, shigowarsu yana kawo cunkoso. Sai aka ba da tsari ga lokacin da ya kamata su shiga, ga kuma lokacin da ya kamata ya fita. Amma kuma ana yin kaciɓis, wani lokacin baƙo zai zo yana neman abu, kayan da ɗan ƙurƙuran nan da ya kawo ma da yamma ko da safe, kafin a dinga shigowa cikin kasuwa a samu tsaiko na cunkoso, to kayan da aka kama ka sayar, baƙi kuma sun zo suna buƙatar kasa, kaga emergency needed kenan. To aƙalla dai duk da an sa da wannan, za a kalli wannan yanayin buƙata, tunda mu kullum baƙin mu so muke yi mu faranta musu, so muke mu daɗaɗa musu, ya.
Ya zamanto sun gamsu da cewa idan suka zo nan jihar Kano, suka zo kasuwar Kantin Kwari, kamar yadda ake cewa kasuwa ce ta textile ta Afirka baki ɗaya, to baƙo ya gamsu. To za a ga baƙi sun zo da yawa suna neman wani abu ya ƙare. To ko da wannan mai motar sai dare zai zo, ana iya ɗan neman alfarma a madadin mota 10 ta shigo, a ce ko biyu ce ko uku ta kawo na wannan baƙin da suka zo su ɗauka su samu su siya su bar garin. Da ana yin wannan ne don kyautatawa da kuma daɗaɗawa. Kuma kamar yadda aka faɗa, muna da kyakkyawar alaƙa tsakaninmu da jami'an tsaro.
Babban mai bawa gwamna shawara akan harkar kasuwar Kantin Kwari, akwai batutuwa da kuka samar na ci gaba domin rage cunkoso da kuma samar da tsaro a wannan kasuwa. Shin ko akwai ƙalubale da wannan kasuwa da kuma ayyukan da kuke gudanarwa a cikin wannan kasuwa yake fuskanta? Idan akwai, yaya za ka bayyana wa masu kallo da sauraronmu ta hanyoyin da kuke bi domin magance irin wannan ƙalubalen da kuke fuskanta a cikin wannan kasuwa, domin dai a gudu tare a kuma tsira tare a cikin wannan kasuwa baki ɗaya?
'Yan ƙalubale da muke tsinta guda biyu wanda a wannan lokacin mun tsintsince su. Na farko shine baƙo zai zo ya yi siyayya a shago, zai ga mutum sai ya fake ya ce ɗan dako ne. Bayan ya siyi kaya kamar na miliyan 1 ko miliyan 2 ko 900, sai ya ɗora wa mutum. To yaro ko kuma wanda aka ɗora suna cikin tafiya da baƙon, sai ya zame sai ya gudu. Sai ya ga baƙo ya kawo ƙara, shi a tunaninsa yaron ɓace masa yayi, bai san inda yayi ba. A ƙarshe sai muka gano ɓata gari ne suke amfani da wannan dama a ɗora musu kaya. Idan suka ga an samu cunkoso, an yi tara-tara, sai su zille su tafi da kaya. To dalilin wannan, jiya ma na yi program a gidan Freedom, shekaran jiya ne ko kwana 3 da ya wuce, akan cewa ina jan hankalin duk ɗan kasuwanmu, idan baƙi sun zo sun yi siyayya a gurinka a matsayinka kai na mai supplier, to idan retailer ya zo, kwastoman ka, kai iyayenka ka tabbatar ka ga wa ya ɗora wa kaya a kansa. In ma babu matsala, kai ka samar mai da wanda zai ɗauki kayansa, yanda ko da wannan wanda ya ɗora kayan nasa bai gan shi ba, yana damar da zai dawo shagon ka, ka san wane ne, a bashi kayansa. Amma ana samun matsala a siyi kayan, amma at the end of the day a gudarwa da mai kaya kaya. Kaga wannan matsala ce wacce baƙo ba zai ji daɗi ba. Muna samun wannan ƙalubalen. Jiya ma na yi magana a kafafen yaɗa labarai, musamman ma Freedom. Sannan ɓangaren cunkoso yana bada matsala ta ɓatan yara. To ni dai a ƙarshe, saƙona na ƙarshe shine, kamar yadda muke ƙara faɗa, 'yan kasuwa su ci gaba da ba gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Alhaji Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, haɗin kai bisa duk wani abu wanda aka zo da shi na doka da oda, a ci gaba da bi. Musamman wannan gida mai albarka, akwai mandate da aka gabatar da shi na kan cewa duk mai shago zai bada 2,000 duk wata, 1,000 na shara, 1,000 na security. Amma sai ka zo ka ga ya gagara. Wannan kuɗin kuma da shi ake iya ɗaukan ma'aikata su services ɗin su masu sai da kayan da masu siyan kayan. To idan ba su bayar ba, ta ina aikin zai yi? Wataƙila yanzu shi MD na wannan gida yana da buri ko yana da gis ya ɗauki ma'aikata 500 ma, amma ba shi da kuɗi, wataƙila sai dai ya tsaya ya malejin 50 ko 100. To gwargwadon yadda aka tara ma'aikata, gwargwadon yadda kowa zai ji daɗi. Sannan abu na gaba, kamar yadda na faɗa, wannan gaba tana da kyau. Duk lokacin da baƙonka ya siyi kaya, ka tabbatar kayansa ya je hannun wanda zai raka shi gurin mota, mutumin kirki. Kar ka ya zamanto an ba wanda ba a sani ba dan a gudar mai da kaya. Sannan masu tebura waɗanda suke ƙaro gaba, da Allah da Annabi, an ga muhimmancin hanya, inda Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake faɗa akan hanya ma za a iya rushe masallaci. Haka da Allah da Annabi, kowa inda aka tsaye da shi ya tsaya a nan gurin. In aka yi haƙuri a haka, sai ga Allah ya sa albarka, kowa ya ji daɗi kuma kowa ya yi abin da ya kamata. Sai kuma baƙinmu da suke shigowa, su 'yan kasuwar mu su gaba da daɗaɗa musu da kyautata musu wajen rangwanta musu, wajen ba su kaya masu quality, wajen ba su kaya masu kyau, wajen sauƙin kaya. Kada baƙo ya zo jihar Kano ya siya abin 1,000, sai ya je misali Aba ko ya je Lagos sai ya ji shi 900 ko 800. To mu a gurin mu matsala ce korewar 'yan kasuwa ne, korewar baƙi ne, saboda an ce jihar Kano ita ce center of commerce. To kuma in ka ce center of commerce shine Kantin Kwari. Babu inda ya fi ƙarfi a kasuwanci a jihar Kano irin kamar Kantin Kwari. Haka muna buƙatar duk wani abu da za a yi wanda zai zama to baƙi za su cigaba da yin tururuwa, wacce tafi ma wannan wacce za a yi wata 12 ana yin ta, amma mai tsafta, mai albarka, mai daraja, wacce za a ji daɗi, ita muke so a ci gaba da yi a cikin wannan kasuwa ta mai albarka. Sannan kuma saƙona na ƙarshen ƙarshe, idan an yi zakka, lokacin zakka ya, kowa ya fitar da abin da Allah ya faɗa a fitar da shi. Wannan ma yana kawo abubuwa na samun liɗifi da samun sassauci a cikin kasuwa. Muna ganin yanayin gobarori da suke tashi da abubuwa na rushe-rushe da abubuwa na masifu na rayuwa, duk yana da alaƙa da wannan. Amma kowa yau ya gama kasuwancinsa, abin da Allah ya ce ya fitar da shi na zakka, ya ga ya fitar da shi ta inda ya kamata. Sannan lokacin sallah ya yi, kowa ya bar abin da yake, saboda kowa Allah ya halicce shi ne don ibada. To ibada gaba take da komai. To in muka riƙe ibada da.
Kyautata baƙinmu da ɓangaren zakka, to in Allah ya yarda kasuwar mu da jihar Kano mu da kasuwancin mu insha Allah zai zama mai albarka.
To masu kallo da sauraron mu, da haka ne muka kawo ƙarshen wannan shiri na Kasuwa a Kai Miki Dole. Shirin da ke zuwa muku kai tsaye daga gidan talabijin na Alsababa. Kuma a madadin kowa da kowa, musamman baƙinmu na wannan lokacin, shugabancin kasuwar Kantin Kwari ƙarƙashin jagorancin babban daraktan Malam Abba, sai kuma daraktan kula da harkokin kuɗi da mulki Abdulkarim Ibrahim Minjibir, babban mai ba gwamna shawara akan harkar kasuwar Alhaji Ibrahim Garba Kamfani na ɗaya daga cikin waɗanda muka tattauna da su a wannan karan. Sunana Abubakar Muhammad da na shirya na kuma gabatar nake cewa mu haɗu wani lokaci.